ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 30 daidai ko? Yawwa, 30 ne daidai ko? Ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin yau za mu tashi darasi na 38 kenan. Sannan muna cikin albabu tasi. Sanda zuwa Alaramma, sanda zuwa, sanda zuwa. Muna cikin babu tasi wanda yake mana bayani akan alhaffu ko ala luzumil mudarati wa tarkil mudahanati wal mubarati. Wato babi ne da yake zaburar da mu akan mu lazamci mudara, kuma sannan mu bar mudahana da rigima da yan uwanmu. Inda ka je ka zauna da mutane lafiya shine ma'anar almudaratu, ka zauna da mutane lafiya, zama da mutane lafiya. An gane, shine abin da yake ta kawo mana zai dora. Haddasana Ibnu Qahdabata shine ko? Qala haddasana Ahmad bin al-Miqdami qala haddasana Hazm qala sami'ta Habib ibn al-Shahidi yaqulu, yana cewa sami'tu al-Hasan al-Basri ake nufi. Yace na ji Hasan al-Basri. Sai da kaji an ce sami'tu al-Hasana, kurin kace al-Basri ne, Basri ne. Yaqulu, yana cewa ya bana Adama, shi Hasan al-Basri ne yake cewa ya kai dan Annabi Adamu. Na ga wani littafi da aka mana maganganunsa ingantattu, amma ka gana mance sunan littafin, akalla wajen guda 200. Ka san malami ne, tabi'i ne da ya zauna a gidan Annabi, Ummu Salama ce ta renar, dan haka yana da ilimi sosai. Maganganunsa na wa'azi malam ana tasirantuwa da su. To wani malami ya tattare mana maganganun wanda suka inganta, hadda takhariji duk yayi musu wajen guda 200 ya kawo. Na mace sunan littafin, ina tuna zan gaya muku. Ya bana Adama, yana cewa ya dan annaba Adamu, ishabin nasa, ka mu'amalanci mutane, bi ayyi khuluqin shi'ita, da duk wata ɗabi'a da kake so, ya sahabuka alaihi, su ma za su yi ma ita. Ko ba ka ba ne? Duk ɗabi'ar da ka yi wa mutane, duk mu'amalar da ka yi wa mutane, su ma za su yi ma. Dan haka kana son a yi ma mu'amala kyakkyawa, kai ma ka ringa yi wa mutane mu'amala kyakkyawa. Idan kana son, an gane, a yi ma mu'amala mummuna, kai ma ka mu'amalance su. Duk inda ka mu'amalance su haka za su mu'amalance ka. Shine ma'anar karatun. Wa an shadanil Kuraizi, Kuraizi ya ce ya ainihin saban mun waƙa, ya ce tajanna alayya bima qad jana wa yughliqu fil qawli illin tula wa yasbiqu bil azali li zaliman ka'anna as-sawaba lahu laliya, kama qala fi mathalin alimun khudh al-lissa biz-zambi la tughfila. Tajanna alayya bima qad jana, yayi min laifi, an gane, yayi min ta'addanci irin ta'addancin da ya saba yi. Wai gulizu, wai gulizu, yana kaurarawa fil qaulin a magana, in zai mun magana, illin tula, yayin da ni na tausasa magana gare shi, yayin da na tausasa magana gare shi, shi kuma sai ya rinka kaurara magana gare ni. Ai ka san haka al'adar mutane take, in kai ka zama mai sauƙi sai su zama masu tsanani a kanka. Waya sabiqu bil azalili, kuma nan da nan zai gaggawar yi min fada, an gane, kuma zaliman, alhali zalunta ta yake. Amma duk abin da na yi yanzu yanzu nan ya yi min fada, kuma alhali ban yi ba, sai ya zalunce ni. Al'adar mutane ce, an gane, su cuce ka kuma su rinka nuna rawa kai ka cuce su. Ka anna sawaba lahu, kai ka ce shine mai gaskiya, laliya ba ni ne mai gaskiya ba. Kama qala fi masalin, kamar yadda yake faɗa a wani misali ne, a ce alimun, malami, an gane, khudhil lissa bizambi, ka kama mana, ka kama ɓarawo mana da laifi, la tughfila, kakka gabala. Dan in baka kama ɓarawo da mai laifi ba, ai da mun ce za a yi ma ƙarya ne, ko ba haka ba ne? Kakka gafala, yi ƙoƙari ka riƙe, ka ko tsaya, ka rufe, ka buɗe idan ka kama mai fashi, ka kama ɓarawo. In ka bari ya kwashe kayan ya je ya ɓoye, ai baka da iko ka ce ɓarawo ne. Kamar da ya zo a cikin Kalila wa Dimna, ina jin a farko farkon Kalila wa Dimna, ku karanta ta, littafi ne mai kyau. Ita fa Abubakar Imamu ya ɗan sata ya magana jari.
Hadda labaran Kalila wa Dimna duk na gansu a cikin Magana Jari. Ka san Balarabe ne, an gane, yana da addini. Da ya tashi zai magana jari, littattafai na Larabci da ya ɗauko mala sai ya markaɗe su kawai, an gane, ya zuba al'adunmu a ciki. An gane, al'adunmu kaɗai ya zuba, ya cire al'adun Larabawa. Amma duk labarin mafi yawa malam, an gane, Kalila wa Dimna ne. Wani ɓarawo ne ya shigo gidan wani mutum, an gane, ya shigo yana kallonsa sai ya ce wai bari ya lamfo ya kama shi ram. Ka gane? Wai bari ya lamfo ya kama shi ram. To garin bari ya lamfo ɗin nan kawai sai ya bacci ya ɗauke shi, sai da ɓarawon nan ya ji ne kayan gidan ka kafa. Kaga shine abin da ake nufi a huzul lissa, an gane, la ta gafa la ta gafila. Kawai wai bari ya lamfo, maimakon ko gyaran murya ya guduwa zai yi, ba shi kenan ba, ko gyaran murya ya yi sai ya gudu. Amma ya ce wai bari ya lamfo kawai, daga lamfo malam ba ya bacci ya tafi ba, kawai yawa gari ya ga malam an sace kayan gidan kakaf. Kaga huzul lissa la ta gafa la tugfila. Kawai ka danki barawo, kar ka ce bari ka yi lamfo. In ka ce za ka yi lamfo to ba za ka kama barawo ba, sai ya gudu. Qala Abu Hatimin rahimahullahu ya ce malalta masa rida jami'in nasi, wanda yake neman yadda gaba ɗayan mutane, wai duk mutane kowa sai ya soka, kowa sai ya yarda da abin da kake kai daidai ne. To ko ilta masa ma la yudruku, Allah ya nema abin da ba zai riska ba, ya nema abin da ba zai riska ba, ya nema abin da ba zai samu ba. Kawai a samu wasu mutane suna ƙaunar ka, sun yarda da abin da kake kai, wasu kuma ba sa ƙaunar ka, ba su yarda da abin da kake kai ba. Haka duniya take, haka mutu, haka mutu kawai ka hakura. Amma ka ce dole rida jami'in nasi, duk unguwan nan malam, kai a gidanku ma ka ce duk gidanku sai ka samu kowa yana hawa hawa da kai, kuna ɗasawa da shi, amma zai wahala. Kuna ɗasawa da wancan, kuna ɗasawa da wancan, wancan ko sama sama ake. Dan Allah ana ganewa, ballantana ma uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ballantana mutane kawai gama gari duk gasu nan, ka ce wai kowa an gane sai ya kaunace ka. Akwai masu wannan ƙoƙarin, wahala za su sha kawai. Walakin ya ake so kai ya qasudu la'aqilu, kawai haka ake buƙata kai. Mai hankali yana iya ƙoƙarin rida, neman yaddar man la yajidu min mu'asharatihi buddan, kawai shine mai hankali. Mai hankali yana ƙoƙarin neman yaddar wanda ya san dole sai ya zauna da shi, wanda ka san alaka ta kama ka da shi, rayuwa ta kama da ka da shi, dole sai ka zauna da shi. Malam, zauna da shi lafiya, kar ka yadda ku yi rigima da shi, saboda shi ya zama dole. Na fata an gane. Wa inda fa'ahul waqtu, idan ko lokaci ya ba da dama, ila istihsan ashiya'a, akan kaga wasu abubuwan masu kyau ne, min al'adati, na daga al'adu, al'adu fa na rayuwa, mimma kana yastaqbihuha, wanda kuma da yana ganin munana ne, amma fa lokaci yayi yanzu da ya kamata al'ada kaza da ake yi ka ce kayi tana da kyau, wanda da baka yarda da ita ba. Wastiqbahi ashiya'a, kuma kaga munin wasu abubuwa, kana yastahsinuha, wanda kuma da kana ganin al'adu ne mai kyau, malam ya kuma afaman, mutukar wannan abun ba sabo ba ne, to fa inna zalika minal mudarati, yayin da kake haka wannan yana daga cikin mudarati da ake buƙata. An gane, al'ada ce ta unguwarku, da kana ganin mummuna ce, yanzu dawo ka ga kyakkyawa ce don ka zauna da mutane lafiya. Allah ana ganewa? Al'ada ce wacce ina fata an gane ko munana ne, kuma kai da kana ganin kyawawa ne. Da Allah ana ganewa? To dawo yanzu ka ga munanan ne, in dai ba sabo ba ne, in dai mutanen unguwar, in dai mutanen garin, in dai mutanen ariyar su sun ce al'ada ce mai kyau, kuma ka ga ba sabo ba ne, malam ai wannan al'adar ka ɗauka kai. Wannan minal mudarati malam, yana daga mudarati. Kaga yana ƙara gaya ma dai ma'anan mudaratu. Ma'anan mudaratu, duk abin da ya shafi sabo ba a yarda da shi, ba a gamsuwa da shi, ko jama'a za su kika ka ce wannan abun ba kyau kuma ba zan ba. Amma idan al'ada ce ta gari, ba shi da alaƙa da sabo, wata al'ada ce, an gane al'adan nan mutane suna yi, ƙyale musu kayan su ba sabo ba ne, sai ta yi, kai ma za ka iya yi, in ba za ka iya ba kar ka ainihin abata ta rabu da ita. Ya ce wa ma aka sara mandara falam ya salam. Malam akwai mamakin wanda ya ce ya mamakin wanda yake mudaratu kuma ba zai kuɓuta ba. Kayi mudaratu ma ya ce baka kuɓuta ba. To fa kaifa tujadu salama, yaya za a samu kuɓuta liman la yudari, ga wanda baya mudaratu? Ya ce kai kuɓuta a cikin kuɓuta ga wanda yake mudaratu, An gane, gashi dai ya bi duk abin da mutane suke yi din. An gane da kyau ko? Amma fa da wahala kan ka kuɓuta din. Yana da wahala. Ma akthara fi'il ta'jib ne. Na fi'il ta'jib ne mala. Ina fata an gane. Yace mamakin, an gane, wato da yawa da yawa wanda yayi mudaratu ma malam, ka gane, baya kuɓuta. To yaya kuma wanda baya mudaratu? An ce ma mutum yana ƙoƙarin duk abin da mutane suke yi, in dai ba sabo ba ne, ya ce a ni ma ina kan ra'ayinka. An gane, komai ya ce ina kan ra'ayin, amma fa duk da haka ba lalle kuɓuta ba, duk da haka daga sharrin mutane. Ya ce to dan Allah yaya wanda baya mudarata zai kuɓuta? Da shi duk abin da suka yi ce ba na kai, duk abin da suka zo da shi ya ce ba na ra'ayi, duk ko dai kullum shi wandara ne, shi ba zai yadda ba ya bi ra'ayinsu. Ai kakan wannan shi zai shiga cikin bala'i. An gane, ba zaman lafiya tsakaninsa da shi da mutane. Wa an shadani Muhammad bin Abdullahi bin Zanji al-Baghdadi, ya saba mun wannan waƙar. Yace ya zallazi asbaha la walidun lahu ala al-ardi wala walida qad mata min qablihima adamun fa ayyu nafsin ba'dahu khalida in ji'ta aradan ahluha kulluhum, shine mahallin karatun, urun fagamid aynaka alwahida. An gane, ya zallazi asbaha la walidun, ya wanda ya wayi gari ba shi da uba, lahu alal ardi, a doron ƙasa dai baka da uba, wala walida baka da uwa, kai nake son wa nasiha. To kada mata min qablihi ma adamu, kafin uwarka da ubanka, kar ka ce na zage ka, kafin babanka kafin babanka Annabi Adamu ai ya mutu. To kuma ba zai sama sauƙi a rai ba. Kawai gari baka da iyaye, akwai wanda da dama annabawa da dama duk sun mutu, Annabi Adamu ya mutu, wanda ya fi da muka fi kowa ƙauna ya rasu. Annabi yana cewa duk sanda Allah ya jarabe ka da bala'i, to kai ƙoƙarin ta'aziyya da bala'ina, kai ƙoƙarin ta'aziyya da masifar da Allah ya jarrabe ka da ita ta rashina, shine ma'ana. Ina fata an gane ko? Ka rinka tana tuni da na rasa annabi, to kuma na rasa kowa ma menene? Wannan zai taimaka ma malam ka ji sauke sauke a rai. An gane, duk abin da ka rasa, duk girmansa, duk martabarsa, duk ƙaunarsa, bai kai sai na Rasulullahi ba. To in ka tuna to kuma na rasa annabi, dan ban riske shi ba ma, ban zame shi ba, ni ko akwai ƙarshen bala'in da Allah ya jaraban da shi a cewa ban riske annabi ba, annabi ya rasu. In ka tuna wannan sai ya lallashi zuciyarka. Ai kuna gane batun, sai ka ga wannan bala'in abu ne mai sauƙi na rasa shi. Shine misalin da yake ma'ana, in ka rasa babanka, ka rasa babanka, ai ka rasa Annabi Adamu. To fa ayyu nafsin ba'dahu khalida, wace lumfashi ya ce bayan Annabi Adamu za ta rayu ko za ta dawwama a duniya? Babu, tunda Allah bai bar Annabi Adamu ba. Kai hasali ma kan tawo ƙarshe, tunda bai bar annabi sayyidina Rasulullahi ba. Dan Allah ya fi kaunarsa da Annabi Adamu, amma tunda bai bar shi ba, ina fatan an gane, akwai wani wanda za a bari sai ya lallashi zuciyarka irin wannan batu. In ji ita aradan, ga mahallin karatun, in ka je gari, ahluha kulluhum urun, duk garin tsirara suke, shine urun, duk garin tsirara suke. Fagammit aynakal wahida, to ɗau idan ka ƙwaya ɗaya ka dan rintse shi, amma kaga ce ka rintse idan ka gaba ɗaya sai gaba da kai, amma ka san abin ai ba kyau kallon al'aura ko, to rufe ido ɗaya ka ringa dan buɗe ido haka, wai dan a zauna lafiya. An gane, in rufe ido ɗaya kana nuna musu babu kyau, ko ba ka ba ne ko? Eh, kar ka gwaggwale kai ta kallo tunda babu kyau, amma dai lalle in ka rufe kuma idan ka gaba ɗaya korarka za su yi, ko wani ma ya make ka, ina fata an gane, ko wani ma ya make kamala, ina fata an gane, ya ce a kaza kaza, ya ce kaga wannan ai baya tare da mu, shi kaga kaza kaza, wai kyankyamin mu ma yake, tunda kaga yana rufe ido yana ganin mu akan wani zunubi muke yi. Rufe ido ƙwaya ɗaya shine mahallin karatun, kai musu mudarata dan a zauna lafiya. In baka buɗe idon gaba ɗaya ba, rufe ɗaya dan ka nuna ba kyau. Dan Allah ana ganewa, eh kai kana kyankyami. حدثنا أبو يعلى قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا معاذ بن سعد الأعوري قال كنت جالسا. معاذ ne bin Sa'ad al-A'wari mai ido ɗaya ne, ya ce na kasance ina zaune inda Ata ibn Abi Rabahin, babban malami ne, tabi'i ne malam, babban malami ne malam. Ina zaune a makarantar Ata ibn Abi Rabahin, fa haddasa rajulun bi hadisin, sai wani mutum ya zantar da wani hadisi. Fa arada rajulun min alqawm fi hadisihi, yana ci gaba da zancen sai wani mutum kawai ya kawo da fuska, bai damu da jin wannan karatun ba ko jin wannan maganar ba.
Kaga ai ba daɗi. Kawai sai ya kai wani kawai kan kansa. Kala ya ce fagadiba, sai a ɗa'u bin Abi Rabahin sai ya fushi. Wa kala ya ce ma hazihi ɗabayi'u, wannan wace irin ɗabi'a ce da Allah, wace irin ɗabi'a ce? Inni la asma'ul hadisa min ar-rajuli, ya ce wallahi ina jin hadisi daga wani mutum, wa ana a'lamu bihi, na fi shi sanin hadisin, amma fa urihi, lokacin da yake ban labarin sai in nuna masa ka anni la uhsinu minhu shay'an, kai ka ce ban taɓa jin hadisin nan ba. Dan Allah ba sai ya fi jin daɗi a rai ba? Wannan ai mudaratu ne, wannan shi ake nufi mudaratu mala. Amma kawai saboda wai ka taɓa ji, ka san haka muke, in dai ka taɓa jin karatu ba za ka tsaya ka nutsa ka ji sosai ba. Ka taɓa jin wani labari ana ma cin labari ka ce ai na ji shi shekaran jiya an yi shi, ga wannan ba daɗi. An gane kai na ji labarin ya baya irga, kaga ma kawai ka shikenan sai ka ji ba daɗi a ransa malam. Ka yi shiru kamar nuna maka kai ka ce baka taɓa ji ba. Abinda Ada'u bin Abi Rabahin yake faɗa kenan a kai, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ya kamata a ɗau maganarsa. Wannan mudara ce, ce wannan wace irin ɗabi'a ce? Ɗan uwanka ba zai ji daɗi ba, ya zo da karshashinsa da wani labarinsa da wani hadisinsa muhimmi malam da yake so ka ƙaru. Kai wallahi ban taɓa jin hadisin nan ba, kai alhamdulillah kaga ban taɓa jin hadisin nan ba, ka ji daɗi sai ya murna. Duk to wata ran zai zo ma da hadisin da baka taɓa ji din ba, amma tun da ya san ka ne ma haka ya ce kawai da ya zo ya ga ai ya sani, ai shi komai ya sani. An gane ko ba zai gaya ma ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Da Allah ana ganewa, ka nuna damuwarka da saurara sosai. Ina jin ka.
Ko wani wa'azi da ka taɓa min har yanzu na kasa manta shi. Sai da ka zo gidana muna zuwa da abinci muka hira da na jera hotuna a falon nan. Ma ɗauko kan muka tafi unguwa sai da muka dawo kace ka ga wani hadisi mai tashin hankali. Kace menene shi? Kace annabi ya ce duk gidan da hoto yake a liƙe ba a mala'ikan rahama baya shiga.
Ba ya shiga.
Kuma lokacin da kashe wajen 2,500.
Ka ji ba? Ka ji ba? Na lillika ka san da ana yayi sai ta zo da ma wani hotuna a yawan ɗan katako haka ko? Da ai katako ayi haka irin wannan haka a jera hotuna malam. Kai ka ce wajen ɗaukar hoto ko ba haka ba ne? Ba haka ake da a gidaje ba? Haka yanzu duk an daina wannan malam. Saboda duk inda ka sa hoto mala'ika ba zai shiga ba. Mala'iku ba za su shiga ba. Sallah ba a yi a wajen malam. To ka ji ba? Ka gani? Ka gani?
Kuma na ce har yanzu ya
Eh? Rubutu irin wannan ba matsala, amma shi ma kana sa shi ɓangaren inda za a rinka sallah. Saboda shi ma zai rinka ɗaukar hankalinka. Yanzu nan inda kake sallah ne gabas ko ɗakin ka ne kuwa, sai ka ɗauko irin wancan rubutun sai ka liƙa shi ana. Shi ma zai rinka ɗaukar hankalinka. Yayin da kake sallah wani sa'in sai ka ɗaga kai kana karantawa sai shi ya ɗan ya ja ka. To shi ma ba a so duk abin da zai ja hankalinka a ɓangaren gabas. Ba aka ce haddar duma? Haddar duma in ka san mai roɗo har kayan ka ma. Aka ce in ka san masu roɗo-roɗi ne masu ka ballantana wanda ake caɓa da nan ka gansu malam wani aiki ranka ta kaf. To ka zo kana sallah malam. Ka zo kana sallah malam, kaga hankalinka sai ya ɗau sai na Rasulullahi. Tufafi ne kawai mai zane-zane, kar ka ɗauka irin wanda kuke caɓa dan nan ne mai wajen miliyan za a kashe fa wajen yin wannan aikin. Annabi bai taɓa sa wannan rigar ba, bai taɓa sa ba wallahi. Ka san ni ma an taɓa kawo min ita wata tafkekiya malam. Wani ɗalibi ya ce ba shi akai wallahi dan annabi, sai ga ba wanda ya cancanta ya kawo sai ni. An gane ya kan wata tafkekiya malam mai aiki. In gaya maka to ran da za mu sauka Buhari na sata, in ka lura za ka gani saboda Buhari. To tun daga nan da na sata koyo na bayar da ita, sai na ba wanda yake hawa doki, ba shi kenan bai ta sa na hawa doki. Ana gane karatun da kyau. Hadda ya ganta in Allah yadda ya ganta, ya ganta. Na gaya maka abin da ya je makarantar shi ma da shi muka yi. Ai kaga haddasana Muhammad bin al-Muhajiri قال حدثنا أحمد بن محمد الصيداوي قال حدثنا حماد بن إسحاق عن المدائني قال قال معاوية بن أبي سفيان. مدائني يتي معاوية بن أبي سفيان Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara mar ainihin wato yarda, yake cewa law anna baini wa bainan nasi sha'aratan. Na ganin ya ce muku sha'aratun. Da wani dalili? Da wani dalili za a yi mar ruhuwa a ce ma sha'aratun? An gane fataha za a yi mar malam, ku kiyaye, saboda mai lau anna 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 ita ta sa baini wa bainan nasi. Anan baina zarfun ne, zarafi idan ya zo, an gane idan labari ya zama zarafi ne, da Allah ana ganewa ko idan labari ya zama jarun wa majarurin ne, to anan wajen ana fara ainihin gabatar da mubtada ne qabala al-khabari. Dan nan law anna sha'aratan baini wa bainan nas, haka karatun yake.
To amma haramun ne ai haka a ka'idar nahawu, haramun ne. In ka ce saboda me? Saboda zarafi. Idan labari ya zama zarafi ne, to shi ake fara gabatarwa. Idan jari da majaruri ya zama zarafi ne, ya zama shine shi ya zo shine shi ma a cikin mubtada da labari, to shi ake fara gabatarwa in ya zama shine labarin. Kamar ka ce an gane indi dirhamun, kaga indi zarafi ne, to haramun ne ka ce dirhamun indi, saboda indi zarafi ne. Ai nan baini wa bainan nasu zarafi ne, an gane da kyau ko? To haramun ne a nan ka ce law anna sha'aratan baini wa bainan nasi. Yanzu dan wanda ya ba mun da bai iya nahu ba haka zai ce, saboda bai iya nahu ba. Haramun ne kuma a nahu, shine dole sai ka ce law anna baini wa bainan nasi sha'aratan, sai ka fara, sai ka ɗau mubtadan, sai ka kai shi a ƙarshe, sai ka fara kawo labarin. Yanzu baini wa bainan nasi shine labari ai, tunda ai a ka'ida ba mun ce ka ce law anna sha'aratan baini wa bainan nasi ba, kaga sha'aratan ya zama mubtada, baini wa bainan nasi ya zama labari. An gane, domin anna nan ya zama sha'aratan ismu anna ne. To dan haka fataha za a yi marmalan saboda anna sai zama mubtada. An gane ko? Mu'akharun wanda aka a to muqaddamun da za a ce muqaddamun dai, a'a mu'akharun kware shi za a jirkintar, tunda an jirkintar shi kuma labarin sai ya zama muqaddamun, labarin a gabatar idan ya zo jari wa majaruri ko idan ya zo zarafi. Ka gane, kamar ka ce li darun, li darun, to ba za ka ce darun li ba, sai dai ka ce li darun. Ka ganin jari ne, sai ka fara gabatar da ainihin wato labarin. Dan a nan ka'ida darun li ba shine labarin ba kenan ko? To li din yanzu sai ka fara gabatar da ita, shine ka'ida a nahu. Shi aka yi a nan wajen ya ce lau anna baini wa bainan nas, yanzu sai ku gyane ba ku gyara, ba sha'aratun ba ne, sha'aratan ne gashi. Lau anna baini wa bainan nas sha'aratan, da a ce ina da wani gashi da ni da mutane muka yi haɗaka a kansa, sha'aratan kenan. Da a ce ina da wani gashi da muka yi tarayya da ni da mutane, shine baini wa bainan nasi. An gane, man qata'at, ya ce wallahi ba zan sa a yanke ta ba. Kila sai aka ce wa kaifa, saboda me ba za ka yanke ta ba? Sai ya ce li'annahum, domin su mutanen nan in madduha, idan suka ja gashin, hallaitu hasiyan ban musu don a zauna lafiya. Wa in hallauha, idan ba su ja ta ba suka batta, madattuha, ni kuma sai in ja, ni kuma sai haga an zauna lafiya. Amma idan ne yadda aka yanke ta, to rigima za mu yi da su. Dai sun ce me yasa ka yanke mana, ai muna da haƙƙi a kanta, ai ta rigima. Amma in ka batta, an gane, saboda kun yi tarayya da kai da ita, in suka ɗauka ba matsala, in ba su ɗauka ba ni ma in ɗauka. Zaman lafiya ake nema ko ba shi ba? Ba daman babin abin da yake jan hankalin mu kenan ba. Ku zauna, ku zauna lafiya da ku da mutane malam. Duk inda ka je ka rinka ƙoƙarin zama da ya ka fuskanci inda suka fuskanta malam, sai ka bi idan a zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon zama lafiya da bayinka. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce man lam yu'ashirin nasa. Wannan batu na Abu Hatimin na riƙe da ganinta, ita ta sa na damu da in samu littafin nan ma Rawdatul Uqala'i. Wannan nasiha ta sanar ta gani a wani littafi ta burge ni, sai aka ce a cikin Rawdatul Aqili aka ciro ta. Tun daga sannan nake neman Rawdatul Aqili, sai yanzu Allah ya kaddara muka samar kuma gashi muna yi. Wannan magana ce ta ja hankali na, bari ka ji ta. Man lam yu'ashirin nasa ala luzumil igda'i amma ya tuna min al makruhi wa tarki tawaqqu'i lima ya tuna min al mahbubi. An gane, to duk fannin mubtada ne. Kana ila takdir aishihi aqraba minhu ila safaihi. Yanzu labarin ya cika. Sai yanzu labarin ya cika. Wanda baya mu'amalantar mutane akan kauda fuska, shine luzumul igda'i, akan kauda fuska, amma ya tuna min al makruhi, daga abin da suke aikatawa ko abin da suke masa na muni. Shi baya mu'amalantar mutane akan kauda fuska akan duk abin da suka aikata man na muni. Kuma me sannan wa tarki tawaqqu'i, da barin sa rai, lima ya tuna min al mahbubi, ga abin da za su zo mar na me, na abin da yake so. Ya ce shi kullum yana sa ran mutane fa sun mar abin da yake so, sai sun mar daidai ko sai sun kyautata mar. An gane da kyau ko? Kullum yana in dai bai bar wannan sa ran ba, in kuma bai mu'amalanci mutane da kau da fuska ga abin da suke man na zalunci ko na cuta ko suke zuwa man da shi na muni, in dai bai bar sa rai Daga aikata wani abun da yake so wai mutane za su yi mar ba. Kar ka taɓa sa ran mutane za su yi ma abu mai kyau, shine abin da yake nufi. In dai bai wannan ba, to kana ila takdira aishihi aqraba minhu, to lalle kuwa zuwa lalata rayuwarsa shi ya fi kusa a gare shi daga ya zauna lafiya a rayuwa. Ba shi ba zaman lafiya a rayuwa, kullum ne yana cikin damuwa, ƙarshe hawan jini ya kama shi ya mutu a banza. Kullum ne, kullum ne, an gane, samun rayuwa mara daɗi don kullum yana cikin bacin rai, saboda shi kullum wai ba zai kau da fuska akan abin da ya gani na muni ba, sai ya rama duk abin da mutane suka yi masa ya rama. Kuma shi kullum sa rai yake yi mutane sun mar abin da za su faranta mar, wai kullum yana sa rai, kuma fa alheri yake musu ba, amma wai so yake sai ya ga alheri daga wai. Ka watsar da wannan kawai, ka ci gaba da yi musu, ka ci gaba da kyautata musu kawai don Allah, amma kar ka sa ran za su yi ma. To sai kai ka sa a ranka kai kullum so kake yi sun ma, sai amma daidai, sai ka sa a ranka kai kullum duk abin da aka yi ma na muni wai ba za ka kawo da fuska ba. To rayuwarka kullum za ta kasance cikin lalacewa fiye da ta zama garau. Amma idan ka share, an gane, kana kawo da fuska, na ɗaya kenan. Na biyu, ba ka sa ran za su yi ma dama wani abin alheri, to da amma ka ga ba matsala, to za ka zauna garau da kai a rayuwa. Shine kana ila takdira aishihi aqraba minhu. An gane da kyau ko? Wato ya kasance zuwa lalata rayuwarsa, rayuwarsa ba za ta taɓa yin garau ba, shi ya fi kusa, an gane, fiye da ya samu garai-garai da kwanciyar hankali da zaman lafiya a rayuwarsa. Ma'ana kullum sai ya shiga cikin damuwa, kullum sai ya zama cikin bacin rai, saboda wanda yake sa ran zai kyautata ma bai kyautata ma ba. Ko ba ka ba ne ko? Wancan ya bata mara ya ce wallahi sai ya rama. Ko ba haka ba ne? Kaga kullum a cikin rigima za su yi, ya kullaci wancan, ya kullaci wancan, wancan kullacin da ya mar saboda bai mar abin da ya kamata ya mar ba, ya ga kuma ya cancanta ya mar. Shi kuma wancan me yasa? Saboda ya bata mar rai, sai yasa dole wai sai ya rama. To kaga ko kullum rayuwarsa tana kasance a takadiyar, za ta gurɓace ne, ba shi ba zaman lafiya. Wa ila an yadfa'ahu alwaqtu, ga karashin bayanin, kuma lokaci zai ba shi dama, ila al'adawati wal baghdha'i aqraba minhu. An gane, lokacinsa malam sai ya fi kusa da gaba, sai ya fi kusa da ƙiyayya, kullum a cikin gaba yake da mutane, sai ya fi kusa gare shi fiye da me? An gane, ila an yanala minhumul widada wa tarka shahana'i, fiye da ya samu, fiye da samu soyayyar mutane, fiye da ya ainihin samu barin gaba. Tunda shi dai ya ce ba zai haƙuri ba da abin da suka yi min namuni, kuma kullum a cikin sa ran sai sun kyautata masa, to kullu yawmin rayuwarsa ya gaba da mutane, ya ƙiyayya da mutane, ya fi kusa gare shi fiye da ya jawo soyayyar mutane, an gane, da rashin gabarsu. Da Allah kuna gane karatun wannan batu? In ka ɗauke shi wallahi zaka zauna lafiya da mutane. Wa man lam yudari siddi sadiqa sau'i, wanda baya yi wa mummunan aboki mudaratu, mummunan aboki ne, haka Allah ya kaddara ma ya jarrabe ka da mummunan aboki marar ɗabi'a, marar halaye kyawawa, an gane, to in baka yi man mudaratu ba, kama yudari sadiqa sidiki, kamar yadda kake yi wa, an gane, abokinka na gaske, mai mutunta ka, mai karrama ka, mai mutunci, kamar yadda kake mar mudarata haka za ka yi wa abokin can nan naka da baya kyautata ma. To lam yakun bi hazimin, in dai baka zama haka ba, kai ba mai himma ba ne, baka da wata himma a rayuwa. Ka zamo abokin ka ɗin can na gaske da yake kyautata ma, irin yadda kake za ka yi ƙoƙarin kyautata ma iko, tunda yana kyautata ma ko, to wancan abokin naka wanda ba shi da kirki ya zamo irin kyautatawar da kake wancan abokin haka za ka ringa mar. In ba haka ba, kullum ba za a kira ka mai himma ba, ba za a kira ka wayayye ba, ba za a kira ka mai hankali ba. Malam, cutar da kanka za ka yi, domin shi wancan ɗin nan kullum sai ina nan wallahi wani sharrin ka ga ya same ka a rayuwa shine. Amma in ka neman mudara ta za a ɗan samu sauƙi sauƙi, dan da wahala a haɗa kai da shi a cutar da kai ɗin, saboda kullum yawan kyautata maka kake, shi kuma yana muna nama, kullum kyautata maka kake, yana muna nama, kullum kyautata mana, in Allah da zaka siye shi, da Allah yana ganewa, eh, zaka samu ran Allah yadda wata ran. Walaqad ahsana allazi yaqulu, kai wanda ya faɗi waƙan nan yayi kyau malam, ya kyautata, da ya ce tajannab sadiqa sau'i wa sarim hibalahu Wa in lam tajid anhu mahisan fadarihi. Me kace?
Wato Alhaji ya ce wai likimo da Ganduje.
Ha, ba na ga muku daidai ba. Wa habib habiba sidqi wa hadar mira'ahu tanal minhu safa wal wudd ma lam tumarihi. Tajannab sadiqa sau'i, ka kiyaye abokin da bai da kirki. Wa sarim hibalahu, ka yanke ma wata mu'amala da shi. Igiya ake nufi na igiyar zamantakewa da kai da shi, da sai ta kawai. Wa in lam tajid anhu mahisan fa, in kuma ya zama lalle fa ya ka zauna da shi, sadiqus sau'i ne kai a wajenka, kuma ya zama lalle ka zauna da shi, fadarihi, to yi man mudaratu. Ka ji ko haka ake ba? Fadarihi, kai man mudaratu kawai, ku ci gaba da zama da shi malam. Dan jama'a, wannan karatun na yan siyasa ne wannan babun. Yasa za ga yan siyasa wani mafi yawan za ga suna ta haka malam, da sun samu abin da suke so kawai su fice. To ba addini ne? Ai ba addini ba ne, haka su ce ma rayuwa ce kawai. Da Allah ana ga kuma ka lura da haka suka ɗora siyasar. Wani sa'in kana jawo mutum jikinka ne saboda ka san zaka morar, ka san zaka kai gaci da shi idan ka taka bayansa. Mafi yawa haka suke yi, sai ya taka ka, an gane, sai ya likimo ya taka ka, yana kai gaci, shikenan ya ce ya daina, ya daina ra'ayinka, sai me? Sai ya koma wani ra'ayin da yake ganin zai samu kuɗi ta nan, kuma zai ƙara taka wani ya ɗaga. Haka suke, an gane da kyau ko? Haka suke malam. Eh, to amma in dai ba addini ba ne an ce ya halatta. Amma a addinance ma'amala ce kake ganin shi mutumin nan, ina fata an gane ko, wani abubuwa ne da baya son kake yi na kyawawan halaye, na wasu abubuwa na addini, a wannan ka ci gaba da yin kayanka. Da Allah ana ganewa, wannan ka ci gaba da yin kayanka. Amma mutukar kawai zamantakewa ne na rayuwa, abin da ya ce yana so ce ne ranka daidai, ina son sa, ni ma ina son sa, mutukar ba sabo ba ne, a zauna lafiya mala. Ai ko abu kaza abu kaza za ka ce eh haka ne ranka daidai, abu kaza abu kaza, duk wani ra'ayi na duniya da wani duk ka bi shi. Wa habib habiba sidiki, masoyin gaskiya, masoyi na gaske malam ka so shi. Wa hazar mira'ahu, ka kiyaye yin maso da masoyin gaskiya. Yin masoyin gaskiya ba a maso da shi, ba a bata man rai malam. An gane ko? Shine ya ce wa fil qalbi sabrun lil habib walau jafa, inji Imamu Shafi'i. Ina ya ce wa fil nas abdalun, an gane, eh, wa fil nas abdalun wa fil tarki rahatan, wa fil tarki rahatan ko wa fil tarki rahatun, an gane, wa fil qalbi sabrun bil habib walau jafa. Duk mutumin da ya ce baya ƙauna ka karɓi da shi. Yace domin wa fil nas abdalun, a cikin mutane akwai wanda Allah zai canza ma da wanda yake ƙaunar ka, an gane, da wanda kai ma kake so, tunda wancan ya ce baya ƙaunar, karɓi da shi, kai ma daina son sa kawai. Amma in masoyi ne, duk wautar da masoyi ya ma ka ringa haƙuri in dai masoyi ne. Amma wanda ya ce baya son ka, kuma kullum ya ringa mugusta ma rai, kullum ya ringa bata ma rai, dole ne ka zauna da shi. Wa fitar kirahatun, ka rabu da shi mana, hutawa za ka yi. Daga ran da ka rabu da shi ko ka rabu da ita, ta ce ba ta ƙaunar ka, ba ta son ka, ba ta kulawa da kai, an gane, kullum kai kuma kai ta damuwa da ita, kai ta damuwa da kai, Allah cutar da kanka za ka yi, in ji Imamu Shafi'i. Da Allah rabu da ita. Fa ma kullu man tahawahu ya hawaka qalbuhu fa wala kullu ma man safaitahu laka qad safa. Ba fa duk wanda kake so ba ne fa zuciyarsa tana son ka. Ba fa duk yarinyar da kaje kace kana son ta ba ne fa ita ma ce tana son ka ba. Fa ma kullu man tahawahu ya hawaka qalbuhu fa. Ba duk wanda kace kana so ba ne, ka kwantar da hankalinka, wai a ce shi ma zuciyarsa tana son ka. Wala kullu man safaitahu laka qad safa. Ba kowa ne wanda ka riƙe shi amini ba a ce wai shi ma kuma ya riƙe ka amini. Ba fa duka ba ne, ba fa haka ba ne, ba fa haka ba ne mala. Wala khaira fi hillin yakhuna khalilahu. Ina fata an gane, ya khullu ko ya khunu khalilahu, eh, wa yuzhiru sirran kana bil amsi qadami qad khafa. Yace bai kamaci amini ha'inci aminin sa ba, wannan ba daidai ba ne. Babu alkhairi ga aminin da yake ha'intar amini. In dai kana da wani amini aka ce yana ha'inta ka, bashi da alkhairi. Wanda wayu zuhiru sirra, ya bayyanar da sirrinka, an gane ko, wanda da a ɓoye yake yana ɓoye shi amin, amma daga baya zo ya ringa ɓoye, ya ringa bayyanar da sirrinka. Kai salamun ala duniya, ni Imam Shafi'i. Salamun ala duniya idza lam yakun biha sadiqun saduqun sadiqul wa'd munsifa. Kaji ba? Yace kai duniyan nan kawai mai mata sallama, karɓi da ita in dai an ce baka da sadiqun aboki, an gane, saduqun da yake kaunarka da gaske, sadiqul wa'di mai gaskiyar alkawari, Munsifa, mai ma adalci, munsifan kenan, wanda duk abin da kai zai ce a ai wani da dalili yayi, zai ma uzuri. Duk abokin da baya ma uzuri ba aboki ba ne. Duk abokin da baya ƙaunar ka ƙauna ta gaske, in an rasa shi yau babu salamun ala duniya, ka nemi duniyar nan ma gwanda ka mutu, tunda baka da wani amini. Duk aminin da ka aminta da shi sai ya cuce ka. Ana gane karatun? Wa hazar mira'ahu, in dai abokin gaske ne malam bawa musu da shi, ka kiyayi musu da shi. Tanal minhu safawul wuddi, in Allah yadda ko zaka samu cikakkiyar soyayya, gangariyar soyayya malam. Malam tumarihi, in matuƙar baka jayayya da shi. Nan tumari, can fadari, tumari abokinka na gaske kuma ce kullum duk abin da ya faɗa ya kaja, a wani ba haka ba ne. Duk abin a wallahi rigima za ku rinka yi, soyayya saraguwa za ta yi da kai. In masoyi ya nuna ma soyayya ta gaskiya ba a ja da shi, ba a musu da shi. In ko kana musu da shi, tanal minhu safawul wuddi, za ka samu gangariyar ƙauna, gangariyar soyayya, amma da sharaɗi malam tumarihi, mutukar baka jayayya da shi, mutukar baka musu da shi. Wala khaira, ina fata an gane. Eh, wala khaira fi me a cikin wancan baitutuka yana cewa wala khaira menene? Fi wuddin. Wala khaira. Eh, wala khaira. Ana manta baitin. Allah ya samu dace. Haddathana al-Hasan bin Sufyana قال حدثنا إبراهيم بن الهوراني قال حدثنا أبو مسهر قال حدثنا سهل بن هاشم عن إبراهيم بن أدهم. Suna ga ce sufaye na farko da suka fara kafa sufanci, mutumin Iraki ne kuma tabi'i ne. Ƙala gashi ne ya ce ma ƙala Abu Darda'i la Ummi Darda'i. Ibrahim ibn Adama a gabas su ne sufaye na farko, sai da ya mallaki gida, gidan sarauta. Gidan sarautar nan bai taɓa gyara shi ba saboda sufanci. Duk ɗakin da ya rushe sai ya fita ya koma wani ɗakin. Ya ce gyaransa duniya ce, gyaransa son duniya ne. Ina nake da lokacin da zan gyara wannan gidan? Gida ɗakuna ga sunan har ƙarshe, har ƙarshe ɗakin da ya mutu a ciki shi ma ya fara fashewa, shine na ƙarshe inda ya zauna. Ibrahim ibn Adama yana cewa wallahi ba dan cin ƙasa za ta hallaka ni ba, da na koma cin ƙasa, ita ce nake jin gangariyan halali. Gangariyan dan kurin kama za ka ci ba ta kowa bace ga ta nan a doron ƙasa. Ya ce to in na ci gaba da cin ƙasa ne mutuwa za, haramun ne malam, kashe ka za ta yi, da na ɗauki ƙasa ita ce abinci na. Shi ya karɓo wannan karatun daga Abu Darda'i da Ummi Darda'i. Abu Darda'i yana faɗe, kai ma ka je ka gaya wa matarka a yanzu yanzun nan. A yanzu yanzun nan ka haddace karatun nan, ka je in kana son ku samu zaman lafiya da kai da matarka. Ka ce da ita, Abu Darda'i ya faɗa wa Ummu Darda'i, ya ce iza gadibtu, idan kika gane fushi, ke kika jaza mun fushin, to faraddini, ki lallashe ni. Ki lallashe ni. Wa iza gadibti, ke ma idan kin yi fushi, raddaituki, zan lallashe ki. Famata lam takun hakaza, in ba mu zo da wannan rayuwar ba da ni da ke, ma asara ama naftariqu, mun gani ya fa irga. Yace wallahi da gaggawa za mu rabu. Yace gaggawan ma ta ban mamaki, a ce matarka ba za ka ba ta haƙuri ba, ba za ta baka haƙuri ba, wai duk laifin da ta yi ma sai dai ka gaji kawai da fushinka ka dawo. Wallahi matan nan ba iya zama da ita, ba iya zama da matar da ba ta ba da haƙuri. Kai ma kuma a ce ba za ka ba da haƙuri ba, ka zama mai girman kai. Haka tana cewa girman kan tsiya ne da shi. Duk laifin da ya yi mata wai ba zai taɓa cewa wancan ke haƙuri ba. Malam ina ƙauna ina soyayya, ba za ta so ka ba wallahi. Kullum malam ta ce wannan girman kan tsiya, kai mata laifi, an gane ranta ya ɓaci, kuma wai ka zo ka kama ta kana ɗan shashafa bayanta, kana shafa ƙeyarta, kana lallasa ta, wai ba za ka yi ba, ka jawo ta a jiki, ka rungume ta. Suka ce kana rungume da ma ya ka ji malam ta ji sa'ida a zuciyarta, wai ba za ka yi haka ba, alamar kana da girman kai, nan da nan za ku rabu, domin soyayya ce za ta tafi. Ka ji ka'idar da Abu Darda ya kafa, ba ka'idar da mutanen jahiliya suka kafa ba. Izal ajuzu gadibat fadallaki, wa ga suka ce izal ajuzu gadibat fadallaki, wala taraddaha wala tamallaki, wa amud li ukhra zati dallin munaki, layyinatil lamsi kalamsil hirnaki, kalamsil hirnaki. Wannan jahiliyanci ne da musulunci ya zo ya ruguza wannan. A jahiliya wai duk mataka ta farko wani ta bata mare kawai gabza mata saki. Izal ajuzu kenan. Uwar gidanka tsohuwar matarka idan ta bata mare malam faɗan liƙi gabza mata saki, wala taraddaha, kakka lallashe ta, Wala tamallaki, kar ka je kana kurɓar ƙasa a wajenta, wai ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wa amudul ukhra, kawai ka tafi ka je ka auro wata za ta dallin munaki, mai yanga, an gane ko, layyinatul lamsi, mai laushin jiki, ka lamsil hirnaki, kamar laushin ainihin jikin zomo. Kyakkyawa yarinya karama, je ka auro ita ma ta bata mara in ta tsufa din kenan ko ka sake ta. Wannan ɗabi'a ce ta maguzawa, ɗabi'a ce ta jahiliya da suke faɗakarwa a kai a zamaninsu, don a waƙoƙinsu ake gano halayensu. Duk waƙoƙin mutanen jahiliya, waƙoƙinsu suna nannage da ɗabi'o'insu da halayensu ne. Sai sake so a karanta waƙoƙin al'umma, ga karanta waƙoƙinsu suna markaɗe mana halayensu ne. An gane, halayen jahiliya ne. Amma halayen musulunci ga abin da Abu Darda ya ɗora ma kai. An gane, ka gaya wa matarka, idan na yi fushi ki lallashe ni, idan kika yi fushi ni ma zan lallashe ki. Mutukar ba mu ɗau wannan ɗabi'ar ba, da gaggawa za mu rabu. Sai mu tsaya nan malam.
Malam ba shi matan na tuba.
Karatu da yawa. Ba ta rasa miji, ba ta durƙusa. Ballantana annabi ya ce fiyayyar mata ita ce wacce idan ka ɓata mata marai kana jifa za ta zo ta lallashe ka. Ita za ta zo ma ta lallashe ka, ta ce la a gamudu ainan, wallahi ba zan bacci ba a daren nan hatta tarda anni, har sai ka yarda da ni. Annabi ya ce ita ce fiyayyar mata wanda za ta shiga aljanna. An gane ko? Amma ba wacce wai ba za ta zo ta baka haƙuri ba, sai dai kai ka huce, ko kuma kai zaka je ka bata haƙuri. Malam, da gaggawa za a rabu. Ina ganin na karatun da ɗan yawa ba za mu iya kai shi ba ko? Eh, ma haƙura hakan. Allah madaukakin sarki ya sa masa alkhairi, Allah ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Allah ka amince mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya bukatunmu, Allah gafarta wa iyayenmu, Allah gafarta wa malamanmu, Allah gafarta wa matayenmu da yayayenmu, Allah kwarara mana albarka da mu da yayayenmu. Ya Ubangiji ka faranta mana, ya Ubangiji ka biya mana bukatunmu, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Marasa lafiyarmu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu fi da ta fi da ta nabiyika. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. Ya mutum yana can ɗin ko ya dawo?
Yau ba.
To Allah sarki.
Sai